Assalamu alaikum warahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon zan yi magana akan eligibility na PAWS, okay. Sa'annan kuma ga sabon update da suka kawo, wani task wanda shi ma yana da muhimmanci a ce mutum ya yi. So update ne mai kyau, kowa ya kamata a ce ya kalla. So far idan ka shigo cikin PAWS application, kamar yadda muka saba, za ka shiga a wurin N ɗin nan. So idan ka taɓa shi, so za ka gani cewa gashi nan ga sabon task da suka kawo mai suna "No Time to Rush". Ok, wanda idan mun yi wannan task ɗin za su ba mu PAWS ƙwaya 5,000. Ok, so far a nan za mu taɓa click. Sun ce mu jira a nan kimanin awa 15 da minti 21 da sakan 55. So gashi nan yana ta ƙasa ƙasa. Wannan kuma game da eligibility, za mu zo nan wurin home page namu. So idan mun shigo, ga nan a wannan gurin da suka kawo, suka ce "Check eligibility". So nan mutum zai taɓa, za ku ga cewa gashi nan sun ce "Check eligibility, connect your wallet on the claim web page to check your eligibility for the airdrop". So sun ce za mu taɓa wannan blue button ɗin, visit website, za mu ziyarci website ɗinsu domin mu tabbatar da cewa mun cancanta da samun wannan PAWS airdrop ɗin ko kuma ban cancanta ba. So zan taɓa shi. So a nan zan zaɓi a Chrome browser, ga ta nan, ta ce ta farko. So kamar yadda kuke gani, yana processing page, yana ƙoƙarin buɗewa. Kamar yadda kuke gani, PAWS page ya buɗe. So ga adadin PAWS da nake da shi, ƙwaya 190,058. Ok, sa'annan a nan sama wurin da aka zana layuka ukun nan, nan wurin zan taɓa shi. So idan na taɓa, kun gani ga gurin dashboard, ga kuma gurin claim. So wannan gurin claim ɗin shi zan taɓa. So gashi nan a nan sun ce min a check eligibility, in duba cewa na cancanta ko ban cancanta ba. So ga sunan mataki guda uku ne. Ɗaya shine connection, wallet connect. Ok, gashi nan wallet connect. Na biyu shine check eligibility, in duba. Ok, wanda already shi ma na yi kafin na yi muku wannan bidiyon. Sa'annan mataki na uku shine claim PAWS. Ke gani, idan muka yi scrolling ƙasa, za ku ga cewa akwai section guda biyu. Section na farko shine mandatory task, na biyu shine recommended. So wannan mandatory task ɗin, wa'annan guda huɗun su dole dole ne mutum sai yana da su kafin ya iya samun a PAWS airdrop. Na ɗaya shine verify on website, wanda na yi. Na biyu shine complete 30 guests or invite 30 user before 30th December. Suna cewa dole sai ka yi task ƙwaya 30, wanda muke kawo muku update muna cewa kuna yi. Ok, ko kuma in ba ka yi wannan ƙwaya 30 ba, dole sai kana da referral wanda ka yi inviting ɗinsu mutum 30 a ƙarƙashin ka. Ok, wannan kenan. Sa'annan save from glitch, wannan shi ma wani task ne wanda already na yi shi. So task na ƙarshe wanda yake compulsory shine activity check ɗin nan. Wannan su kuma sun ce a ƙasa "Will be available soon", yanzu bai tabbata ba. Ok, bai kasance available ba, so zai zo nan ba da jimawa ba. So idan muka yi scrolling ƙasa, za ku ga recommended task, wanda su an so a yi ne amma ba dole ba. So za ku gan su, ga su nan guda uku. Na ɗaya shine button batch, ok, na biyu shine explore TON, na uku shine PAWS balance. So far a nan wannan na farkon shine a button bridge ɗin. So shi ma wani task ne wanda misali idan muka danna, za mu gani cewa wani adadi na TON za ka biya. Ok, buy a bridge. Ok, za ka siya TON ne. Misali in wannan na ɗayan ne support, za su caje ka 0.1 TON. Misali in wannan dolphin ɗin ne, za su caje ka 3 TON. Haka zalika idan wall, za su caje ka a 50 TON. Idan goat ɗin nan ne, za su caje ka a 100 TON, wanda ba kowannen mu ba ne yake da hali da zai iya yin wannan. So sai mu fita. So haka zalika ga nan na biyu, wannan explore TON ɗin, idan muka danna shi, shi ma wani tsari ne wanda za ka iya siyan a PAWS da adadi na TON. Za ka iya siya 0.1. Ok, gashi nan in na ɗan ja shi, gashi nan zai iya kasancewa 2 TON, 4 TON, ok, 5 TON, Ok, ko ma nawa ne wanda misali in baka da hali ka iya siyan wancan TON ɗin na task ɗin farko da suka bayar, so zaka iya shigowa nan sai ka sa ɗan adadi na TON da kake da shi. Ok, tun daga 0.1 har zuwa adadin da kake so, sai ka danna send ka siya. Wanda shi ma wannan bamu da buƙatan shi mu yi shi. So a nan ƙasa kuma lastly gashi nan PAWS balance, ga balance ɗina kamar yadda yake a can, ƙwaya 190,050,588. Ok, so gashi nan a nan. So a nan abin da zan yi shine zan taɓa nan gurin next. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, ga nan step na farko na yi shi successfully, step na biyu na yi shi successfully, eligible recheck. Ga nan step na uku, claim PAWS. Ce min congratulations, suna taya ni murna. Ok, suna cewa you are eligible for the PAWS airdrop. The token claim hasn't started yet. Stay tuned for the news on our channel. You will soon announce updates regarding our listing. So suna taya ni murna cewa na zama ɗaya daga cikin wanda za su samu PAW airdrop. Sa'annan za su sanar da rana specific da za su yi listing. Ok, domin sanin wannan ranar, sun ce mutum zai shiga cikin a PAW community da ke Telegram. So domin samun update, ok, da kuma takamaiman ranar da za a yi listing, because ba a fara listing ba. So sai mu taɓa wannan gurin PAWS community. So a nan gashi nan Telegram, sai mutum ya taɓa shi. Nan shine a group ɗinsu ya kawo ni. Ok, ga nan wani posting da suka yi a nan kamar da kuka gani, wannan labari ne da suke nuna mana cikin hoto. Ok, kamar jirgi ne yake so ya tashi. So a sama nan ga wani rubutu da suka yi a nan, sun ce PAW voucher confirm. Ok, wannan na farkon PAW voucher confirm. So as hakan yana nuna mana cewa PAWS za su iya yin voucher. Ok, tsari na voucher. Sa'an nan ga nan na biyu, wallet PAWS. Ok, so wanda already shi ma mun je mun yi wannan connecting ɗin wallet ɗin. Ok, ga nan amin all activated check. Ok, shi ma wani task ne wanda already an yi shi. Ga nan XGOD prison check. So PAW, idan ba ku manta ba, X, ok, Twitter sun yi freezing account ɗinsu. Post culture embrace check. So shi ma wannan wani task ne wanda already an yi shi. Sannan akwai major SEC, ok, check. So PAW za a yi listing ɗin shi a major crypto exchange, wato manyan crypto exchange irin su Binance, Bitget, Bybit, MEXC. Ok, muna kyautata zaton haka. Ok, so nan dai muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So far idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mu like, sa'annan ka danna subscribe so that duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.